Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Garkuwa kashi na 31. Allah ya bada sa'a, ya kai ku lafiya kuma dawo da ku lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairan da ke cikin wannan tafiya. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Amin amin, suka amsa baki ɗayansu. Hajiya Mama da su Ummi ma duk suka yi mishi addu'a kafin ya fito. Yau ma kamar ranar mota ɗaya suka shiga da Harun da Lamido da ya Hashim da Laminu. Kana sauran tawagar sarki. Daga nan suka nufi hanyar fita gari su nufi garin Shika a cikin motocinsu kamar na rana. A tsakiyar garin Badamaya ne suke tafiya. Sun zo daidai bakin General Hospital Badamaya, Lamido ya bada umarnin cewa su shiga cikin asibitin, zai kai ziyarar dubiya wa marasa lafiya. Nan take kuwa suka jujjuya akalan motocin suka fara kutsa kai cikin asibitin. Da ƙarfi Jabir ya rumtsa idanun shi tare da furta "La hawla wala quwwata illa billah" a hankali, saboda wani irin masifaffen bugu da zuciyar shi ta yi da ƙarfin masifa. Wani irin taraddadi ya duro masa. "Ya Ilahi" shine abin da ya ambata a saman lips ɗin shi. Dip dip dab dab dab, haka zuciyar shi ke harbawa da bugawa a tare a tare. Addu'o'in ya fara karantowa a zuciyar shi da harshen shi. Yadda suke ƙara kutsawa cikin asibitin, haka bugun zuciyar shi ke ƙaruwa. A nan cikin asibiti kuwa, a haraba da baƙi Shatu take tun zuwanta, saboda a nan aka juya duk Fulanin da suka samu rauni da sanadin wannan faɗan. An zube su a wurin gwamnatin jiha kuma ta yi biris da batunsu, sam bata ba wa likitoci damar duba su ba, sai ma cewa suka yi sai Fulanin sun nemo police kafin a karɓe su. Su kuma dama 'yan agaji ne ma suka taimaka suka kawo su nan ɗin ma. Zuwan Shatu ne da Rafi'a da ta same su a yashi hankalinta ya tashi, ranta ya matuƙar ɓaci. Nan ta haura gidan sama inda can jerin jadawalin offices ɗin doctors suke. Rafi'a na biye da ita tana rabka mata kira, "Garkuwa, Garkuwa, ke Garkuwa, ina zaki je ne wai?" Sam bata kula Rafi'a ba saboda abin da aka yi wa 'yan uwanta ya masifar ci mata rai. Ganin yadda take gudu gudu da sassarfa ne yasa ita ma Rafi'a ta fara bin ta da gudu gudu da sassarfa. Yayin da kuma daidai lokacin Lamiɗo da tawagar sama ke tafe suna shiga cikin gidan saman. Lamiɗo ne a gaba, sai Jabir da Galadima da ke gefen shi da Sarkin Shaɗi. Kana su Waziri da Wambai, Matawalle da Makawa, Durbi, Turaki Tafida da dai sauransu. Kana dogari na riƙe da laima wa Lamiɗo. Ɗan zagi kuwa ya kwara murya yana ta "Gyara kimtsi sarki ya gaishe ku. Gyara kimtsi sarki." Kana sauran fadawa masu red and blue ɗin uniform kuwa da tafka-tafkan rawuna babu kunne ko ɗaya suna biye da su a baya da gefe-gefe. Suna tafe babu takalma, ga dogin bulali masu masifar tsawo da kauri suna jan su a ƙasa. Lamiɗo, Galadima duk shigar manyan kaya na sarakuna masu alfarma suka yi. Shi kuwa Sheikh Jabir shigarsa ta alfarma na limamai yayi. Wannan ya sa kwarjinin shi ya fi nasu. Daga nesa zaka ce ya fi shekarun shi in ka hango shi, saboda kamala da haibarsa da suka bayyana a fili. Laminu kuwa tuni yayi gaba yana ɗaukar shigowarsu, saboda aikin shi na jarida dama neman rahoto ne aikin shi. Sanadin saurin da suke ɗanyi ne yake sa alkyabbar jikin shi ɗan buɗewa tana bazuwa. Hakan sai ya zama kamar ƙasaita ce ta sa yake wannan abin a wurin mai kallon shi. Gaba ɗaya duk ta inda suka zo wucewa sai ya ɗaga hannun shi duka biyu ya yi musu sallama tare da cewa "Ya mai jiki?" In sun ce da sauƙi sai ya ce "La ba'as, ɗahuru insha Allah." Duk inda suka girma sai an bi su da ido, especially Jabir da babu wanda zai kalle shi bai ƙara ba. Tuni labari ya kai ga kunnen dimdim a asibitin. Lokaci ɗaya ya kikkira doctors ɗin ta wayar salula ya sanar musu su kimtsa komai, su kula da kowa yadda ya dace. Mai Martaba Lamiɗo na cikin asibitin, ita kuwa Shatu tana haurawa sama, ido take ɗagawa ta duba sunan ofis da mai ofis ɗin. Ofis na farko ta ga musulmi ne, haka yasa ta kutsa kai ciki. Zaune yake babu kowa saboda duk majinyatan sun tafi, wasu an duba su, wasu kuma korarsu aka yi da cewa yau half day ne, saboda haka su tafi. Da mamaki ya ɗago kanshi jin an shigo mishi ofis babu sallama. Da sauri ya ce "Waye?" Sabida cikin shigar 'yan matan Larabawa take, Arabian gown ne mai masifar kyau da taushi a jikinta, wanda saman shi yake a daidai jikinta, ƙasa shi kuma yake a buɗe. Wasu irin duwatsu ne a jikin rigar tun daga sama har ƙasa, sai walwali suke suna ɗaukar ido. Ta yi rolling kanta da ɗan kwalin rigar, fuskarta ta fito ras a ciki. Wasu takalmi golden colour ne masu ɗan tudu daidai misali, sai 'yar madaidaiciyar handbag mai masifar kyau, shi ma golden colour ne, sai wayar ta ƙira iPhone 11. Fuskar ta babu kwalliya, sai dai duk da haka bai hana ta yin kyau ba. Gashin girarta ya kwanta lif lif, sai dai kuma.
Ta rufe fuskar da tattausan niƙaf, sai dai ba shi da duhu sosai. Ta wannan ne ya hana Dr. Salim ganin fuskarta. Ita kuwa Shatu cikin tsananin ɓacin rai da zafin tozarcin da aka yi wa 'yan uwanta ta ce, "Dr. Salim." Cikin mamaki ya ce, "Na'am." Yatsarta ta sa tana nuna mashi maraba da baƙi da ta windon shi. Cikin rauni ta ce, "Dr. Salim, na tabbatar kai musulmi ne, kuma na san ka san cewa manzon Allah ya ce shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Shin ko ka manta haka ne da ka kasa taimakawa 'yan uwanka musulmai da kafirai suka yi musu rauni, aka zo aka watsar da su a nan, kuma kuka ƙi duba su? Me yasa? Ko dan kawai sun kasance fulanin daji ne laifin su?" Cikin sanyi Dr. Salim ya ce, "Wallahi umarni ne ba a ba mu ba daga sama." Cikin tafasar zuciya ta ce, "Umarnin wanne irin umarni kuma za ku jira bayan Allah da manzonsa sun baku dukkan dama da umarnin taimakawa ɗan uwanku musulmi muddin kuna da dama?" Miƙewa tsaye ya yi tare da cewa, "Dim ɗinmu ne ya hana mu duba su." Cikin kubura ta ce, Kan kafurar uwar shi, wato a cikin asibitin ma sai an mana ƙabilanci. Dan Allah dakta, ku je ku taimaka wa bayan Allah can." Cikin jin ƙarfin gwiwa ya juya ya fita ya nufi can. Ita kuma ta haka ta rinƙa bin duk ofis ɗin da ta ga na musulmi ne tana shiga. Tawagar Lamiɗo kuwa suna isa bakin wani tamfatsetsen ofis, Sheikh Jabir ya ɗan kalli Lamiɗo tare da cewa, "Ni bari in shiga ofis na ko mutum biyar in duba kafin ku gama zagayawa." Cikin gamsuwa da hakan Lamiɗo ya ce, "To bismillah." Nan ya nufi babban barandar da nurses suke tare a wurin maza da mata. Jamilu kuma na biye da shi da system ɗin shi a hannun shi, haka ma Harun ya biyo shi. Nurses ɗin kuwa suna hango shi duk suka mimmiƙe tare da cewa, "Sir, barka da zuwa." "Barka dai," yake ce musu tare da ratsawa yana wucewa. Su kuwa sun taru a wurin ne don tawagar Lamiɗo na wucewa su sauka ƙasa su duba fulanin nan kamar yadda dim ɗinsu ya ba su umarni, saboda kada Lamiɗo ya gansu a yashi a ƙasa ya san abin ba zai mishi daɗi ba. Suna ganin ya shiga ofis ɗin suka juya da nufin za su tafi, sai kuma suka tsaya jiyo muryar Shatu na cewa, "Ku tsaya, ina kuma za ku je? Ba ku da aikin yi ko? Amma da yake ba taimako ne a zukatanku ba, kun bar bayan Allah a wulaƙance ko?" Cikin masifar nurses da su ba komai ba sai iya ciwa mutane zarafi, a hatsale ta ce, "Ke kuma waye?" Kallon ta Shatu ta yi sama da ƙasa tare da kallon rubutun da ke saman aljihun rigarta. Ganin sunan arniya ce, ga kai da gashin doki, ga uban faratu kamar na jaki, yasa ta ja tsaki tare da cewa, "Ban yi da ke ba, da masu hijabi nake magana." Yadda ta yi magana da ƙarfi ne ya sa su Jabir ma jiyo muryarta, wanda shi kuwa zuwa yanzu yana jin zuciyarsa za ta iya faɗuwa ƙasa don bugawar da take yi. Jin muryar wata nurses ɗin tana cewa, "Wannan ma ai iskanci ne." Cikin taɓa fuska ya nuna wa Jalal yatsa alamun ya buɗe mishi ƙofar ya ga me ke faruwa da suka cika mishi kunne da hayaniya. Da sauri Harun ya biyo bayan Jalal suka fito. Shi kuma Sheikh Jabir komawa ya jingina da jikin kujerar shi tare da rage girman idon shi ya zuba wa bayan Shatu ido. Ita kuwa Shatu cikin zafi ta kalli arniyar nan da ta ce mata wannan ma ai iskanci ne, ta ce, "A kul, kada ki kuskura ki sake kira min iskanci a gabana, ke kika san shi ba ni ba, ke kika taso cikin sa." Sai kuma ta juya harshe cikin Fillanci ta ce, "Shegu masu wari." Sai kuma ta juyo ta fuskance su da kyau. Harun kuwa da Jalal ido suka zuba mata cikin mamaki, shi ma Jabir idon ya zuba mata, so yake ya ji me yasa ta ihun nan. Ita kuwa Shatu cikin sanyi ta fuskanci musulman ciki murya a ɗan tashi ta ce, "Kada dai ku manta na ce da ku nake yi masu hijabi, saboda na san kun san ma'anar al-muslim akul muslim, ku kuma san girma da daraja da kuma wanda ya faɗi hakan." Cikin gamsuwa duk suka ɗaga mata kai. Rai a ƙuntace ta ce, "To me yasa kuka bar waɗancan bayan Allah a tozarce, a yashi, a maraba da baƙi, ko da dressing na raunuka su ba ku yi musu ba? Menene laifinsu? Kawai don sun kasance fulanin daji shi yasa doctors da nurses kaf ba za ku ji kansu ba?" Cikin sanyi ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ayya, yanzu ma can za mu tafi saboda sai yanzu Dim ya ba mu umarni." Wani dogon tsaki ta ja tare da cewa, "Daga baya kenan. Yau kwanan su 10 cif babu wanda ɗaya da ya duba su, sai da suka gama jigata." Tsaki arnan ciki suka ja tare da juyawa suka tafi. A hankali Jalal ya juyo ya kalli hamman shi da yake cewa, "Rufe min ƙofa, wannan ta cika min kunne da ihu." Da sauri ya ce, "To." Harun kuwa murmushi ya tare da juyowa zai shiga ciki kafin Jalal ya rufe ƙofar. Da sauri ta juyo jin takun mutum a bayanta, cikin muryar umarni ta ce wa Jalal, "Kai mai kamar Larabawa, tsaya, kada ka rufe ƙofar. Ofis ɗin na arne ne ko musulmi?" Cikin dariya Harun ya ce, "Na musulmi ne." Taku ta fara tare da nufo cikin ofis ɗin. Wani irin sunkuya Jabir ya kifa ƙirjin shi kan babban glass table da ke gaban shi, saboda ji yake tamkar kan zuciyar shi take taku. Ji yake zuciyar shi za ta fashe tsabar yadda take bugawa da azabar ƙarfi. Yadda take ƙara matso shi haka bugawa zuciyar shi ke ƙara tsananta. Cikin mamaki ta zuba wa ofis ɗin ido. Ofis ne mai matuƙar girma da kyau da tsaruwa. Kai ba ka ce doctor office ba ne in ba ɗan wannan gadon da labulen shi da sauran kayan ayyukansu ba.
Ka gani ba, duk da sai sati-sati ke zuwa nan ofis ɗin, tsaf-tsaf sai wani irin sanyi da ƙamshi yake yi. Cikin taɓa fuska ta ce, "Me hakan shi ma doctor? Me hakan shi ma doctor bai da lafiya ne ko dai tsabar wulaƙanci ne?" Murmushi mai kama da dariya Harun ya yi, saboda ya san babu abin da kamar a tsaya a kan shi ana magana da ƙarfi. Yo shi ko a hankali kake magana sai ya ce kana mashi ihu a kai, bare kuma wannan da take tsaye a kusa da shi kuma tana magana da ƙarfi, cewa zai yi haushi take yi. Shi kuwa Sheikh Jabir hannun shi yasa yana dafa ƙahon zuciyar shi da yake jin yana tsalle. Rafi'a kuwa tsaye ta yi a bakin ƙofar tana kallon ikon Allah. Sauran nurses ɗin kuwa su ma tuni sun tafi maraba da baƙin. Ita ko Shatu a hankali ta ƙara matsowa gaban tebul ɗin, hannunta ta sa ta buga tebul ɗin tare da cewa, "Malam, ka tashi ka je ka taimaka wa 'yan uwanka musulmai. In ko baka da lafiya ne, ka nemi bokaye irin ka su duba lafiyarka." Zuwa yanzu gaba ɗaya jikin shi tsuma yake ta yi ta ciki. Kan shi ne yake ji yana jujjuya mishi saboda yadda ta ƙwanƙwasa glass table ɗin da kan shi ke kife a kai. Ga kuma sautin muryarta da yake jin shi har tsakiyar kanshi. Da sauri ya ɗago kanshi tare da ware matsakaitan kyawawan idanun shi na zaiba. Cikin sauri Harun ya matso shi, ganin idanun shi sun cika tab da ƙwalla, sai sheƙi suke, alamun suna iya zub da ƙwallon a kowane lokaci. Cikin harɗewar murya ta Larabci ya ce wa Harun, "Please ka fitar da ita a nan. Ta matsa kaina za ta fasa min dodon kunne." Ita kuwa Shatu cikin tarin mamaki da al'ajabi ta zaro manyan idanunta tare da cewa, "La." Sai kuma ta fara ɗan ja da baya tare da cewa, "Afuwan, baka da lafiya ne?" Wani irin fitinannen murmushi Harun ya yi tare da cewa, "I, baya jin daɗi ne, ɗan fita za mu kira wasu bokayen su zo su duba shi." Cikin sauri ta ce, "Subhanallahi, bokaye kuma?" Kai ya gyaɗa mata tare da cewa, "Yes, ba haka kika ce ba? Ya nemi bokaye 'yan uwan shi su duba shi." Kanta ta ɗan dafe tare da cewa, "No, kada ka munana min zato, ina nufin likita bokan Turai, ka gane ko?" Da sauri ta ja da baya ganin Jabir ya miƙe tsaye da ƙarfi. Shi kuwa Sheikh Jabir tsayuwanta kusa da shi barazana ce ga zuciyar shi, tabbas za ta iya faso ƙirjin shi ta fito. Ganin yadda ya haɗa fuska ya nuna mata hanyar fita ne yasa ta juya ta fita. Shi kuwa Jabir komawa yayi ya zauna tare da sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya a jere a jere. A hankali yake jin bugun zuciyar shi na ɗan daidaita kamar dai yadda ya ji kafin ta shigo. Sai kuma ya fara jin zuciyar shi na tsitsinkewa ras ras, kamar dai tana tsoron kada wani abu ya nesa da ita ne. Ya Ilahi ya mujibud da'awati ya hayyu ya qayyum, su ne kalaman da Jabir yake ta maimaitawa a saman lips ɗin shi. Harun kuwa wani irin kallo yake yi ma Jabir mai cike da nazari. Jalal ma kallon shi yake cike da tarin mamaki. Duk sun san baya son ake yin magana da ƙarfi akan shi, to amma idon shi bai taɓa ciko da hawaye ba sai yau. Ita kuwa Shatu ido ta zuba wa Rafi'a da ta tsare ta da ido. Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Rafi'a, dama wannan shugaban tuzuran ƙasar nan yana aiki a nan asibitin gwamnatin jihar ne ma?" Kamo hannunta Rafi'a ta yi ta ja ta suka yi gaba. Harun kuwa dariya ya yi saboda duk da rage muryarta da ta yi sun ji abin da ta ce, saboda wurin da suke ɗin yana da amsa kuwa amo. Cikin yin ƙasa da murya sosai Rafi'a ta ce, "Garkuwa, ki nutsu fa, ki rufa mana asiri, kin ko san waye wannan?" Shiru suka yi dukkansu lokacin da suka jiyo wata kyakkyawar mata tana ba wa wasu 'yan mata nurses aƙalla sun kai 10 labari. Ido Rafi'a da Shatu suka zuba ma wannan matar cewa, shi wannan Dr. Jabir Habibullah Nuruddin Buba Yero Joɗa ba kamar sauran mutane ba ne, shi mutum ne da Allah ya yi masa wasu baiwa da nasabobi masu tarin yawa. Wata 'yar kyakkyawar cikinsu ne ta ɗan lumshe ido tare da cewa, "Allah ya sani anti, ina son shi, ina son wa'azin shi, muryar shi kawai in na ji yana zuba Larabci kai sai in ji ba ni da sauran damuwa a duniya, sai dai shi kuma yana nan kamar dutse." Da sauri matan nan ta ce, "Ai ba zai yiwu ba, wallahi ba zai taɓa kula ki ba, duk nacin ki da kwarkwasar ki, shi yasa wasu ke raɗe raɗin shi waliyi ne." Numfashin ta sauke tare da cigaba da cewa, "Duk matsayinki, kyanki, mulki, sarauta, gata, ilimi, ko da meye kike taƙama da shi a duniya, ya fi ki abin." Kusan a tare suka haɗa baki wurin cewa, "Kawai dan shi jikan sarki ne sai ya fi mu komi." Kanta ta jinjina tare da gyara zamanta. Cikin sanyi ta ce, "Ba haka ba ne, bari ku ji kaɗan daga cikin nasabarsa. Kun ga farko dai shi mutum ne wanda Ubangijin ya yi mishi baiwar ilimin addini da na zamani. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai da Afirka gaba ɗaya take ji da su. Sabida a ƙiyasin malamai babu yaro matashi mai jini a jika da tarin ilimin addini kamar shi. Tun yana da shekaru 8 a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma, sannan ya fara karatun littattafai. Shine matashin da yake da hadda hadisai zunzurutunsu a kan shi sama da 20,000. Kun ji wannan daraja ce daraja ta da ta sa ko manyan mutane suke girmama shi. Sannan shi jinin sarautar Joɗa ne ta wurin mahaifin shi, ta wurin mahaifiyar shi kuwa shi jinin Sarki Jalaluddin ne, masarautar Sarkin Musulmai. Kana ta wurin kakar shi da ta haifi maman shi asalin Balarabiyar Saudiyya ce, wacce zuriyar ta ne limamin harami. Kun ga nasaba kan nasaba kenan. In kyau ne na halitta babu irin kyan da bai gani ba. In kuwa kuɗi ne, ku leƙa ƙasan gidan saman nan za ku ga ayarin motocin da suka yi mishi rakiya. To ko kakan nashi Lamiɗo motar da yake hawa ba ta kai ta Jabir ba. Uwa uba shi mutum ne da ya ƙoshi da sunna, baya son biɗa. Shi mutum ne wanda ya samu kyakkyawan zato a wurin mutanen duniya, ake mishi shaidar salihi mumini mai tausayi. Da sauri suka katse ta da cewa, to anti, me ya hana shi yin aure har yanzu? Cikin mai da numfashi ta ce, Allahu a'lamu, sai dai an ce kamar shi ba namiji ba ne. Cikin sauri wata ta ce, kai, maganar duniya dan Allah feji zancen 'yan shahi faɗi. Bita da ƙulli har an samo sharrin da aka liƙa mishi bawan Allah. Rafi'a kuwa kai ta jinjina wa Shatu alamun kin ji ko? Ita kuwa Shatu zuru ta yi kamar makahon da ya tsinka garaya. Cikin sauri wacce ta ce tana son shin ta ce, wallahi ni dai ko shi ba namiji ba ne zan iya zama da shi a haka inda zai yarda mu yi aure. A hankali Shatu ta gyara riƙon da ta yi wa wayarta tana ɗaukar su bidiyo. A hankali matar nan ta nisa tare da cewa, Nafisat kenan, ai kuwa da wuya ya aure ki duk abin da zaki, saboda kin ga Dr. Sugzana 'yar Indiya ce, ƙabilar Brahmin, bautar wuta take yi, ta ce tana son shi, ta ce in dai zai aure ta za ta musulunta, amma ya ƙi. Da sauri ɗaya da ke jin su ta ce, saboda me ya ƙi duk da tayinta na shiga addinin Allah? Cikin sanyi matar ta ce, ya yi bayani kuma manyan malamai sun gamsu da hujjarsa, inda ya ce ta ce dole sai in zai aure ta za ta musulunta. Kenan ba dan Allah za ta musulunta ba, sai dan son shi. Ta kuma ce in sun yi aure duk yaran su raba su za su yi, rabi su yi addinin shi, rabi su yi addinin ta. Bi ma'ana wasu su yi bautar wuta, wa iyaz billahi. Ya ce wannan dalilin yasa ba zai aure ta ba, kuma shi baya son ta, ya kuma gargaɗi mata su daina cewa suna son shi, dan shi yanzu almajiri ne, sai ya girma zai yi aure. Dariya suka yi baki ɗayan su. Jin haka ne yasa Rafi'a yana da Shatu suka ci gaba da tafiya. Su kuma waɗancan suka ci gaba da hirar su. Tafiya kaɗan suka yi suka samu wasu 'yan mata da samari suna hira. Ɗaya daga cikinsu na cewa, ni tsarin Sheikh Jabir yana masifar burge ni a rayuwata. Shi fa tun da yake a duniya babu wani mahalukin da zai ci ya ga ko da singalalin hannun shi ne a waje. Mutum ne da Allah ya yi mishi sutura yake kuma suturta kanshi. Cikin dariya wani ya ce, kai, ni ma yana burge ni, sai dai tsarin shi na mata su daina yafa gyale su rinƙa yin shigar zurmuƙa zurmuƙan hijabai ne bai mun ba. To mu matasa ta yaya za mu yi ta kallon su muna jin daɗi? Ni wallahi wani lokacin a kallon ma nake biyan buƙatar damuwata, sai dai in je in yi wanka. Cikin tashin hankali ɗaya daga cikinsu ya ce, a'uzu billahi, ka nemi gafarar Allah, wallahi zina kake yi. Cikin zaro ido ya ce, kai malam dakata, ni ban yi zina ba. Cikin sanyi babban nasu ya ce, wallahi ka yi, saboda ita zina ai kashi kashi ce, akwai ta ido, akwai ta kunne, haka kuma akwai ta zahiri. Bi sabilillah ka kalli yar mutane na tafiya har ka ji ka biya buƙatar ka. Kai ya gyaɗa masa cikin sanyin jiki. Nan suka yi ta mishi nasiha da ya kama idanun shi. Da sauri suka wuce su. Ita kuwa Rafi'a cikin murmushi ta ce, to bari in baki amsar tambayar ki. Yana zuwa na asibitin sau ɗaya cikin kowane sati. In ya zo kuma ranar duk wanda ya duba magani kyauta ne, in kuma aiki ne kyauta ne. Kin ga hospital ɗin school ɗinmu shi kuma a wata ɗaya yake zuwa sau ɗaya. Na nan da ƙyar ya yarda, yana da asibitin shi mai zaman kanshi can ya fi mai da hankali. Ajiyar zuciya Shatu ta yi tare da cewa, can yake tara kuɗin bayan Allah ya kwamushe dai. Kai Rafi'a ta juya tare da cewa, no, ba haka ba ne, duk abin da zan ce miki ba za ki gamsu ba. Insha Allah sai next month in ciwon maraki ya tashi zan kai ki can za ki ga zahiri, amma dai daga sunan asibitin za ki iya fahimtar manufarsa. Kallonta ta ɗanyi tare da cewa, menene sunan asibitin? Ƙara sauran tafiyar su suka yi tare da cewa, Ballitai Hospital. Kanta ta gyaɗa alamun gamsuwa da sunan asibitin, kana ta ja hannun Rafi'a suka tafi can maraba da baƙi. Abin mamaki, suna isa suka samu kusan rabin doctors ɗin asibitin duk suna wurin. Doctors ɗin da Shatu ta yi wa magana sun zo nan suna ta ba su taimakon gaggawa. Kana ga nurses ta ko'ina suna ta tura marasa lafiyan ana ba su gadaje. Cikin abin da bai gaza awa 1.5 ba komai ya yi daidai, hatta waɗanda za a yi wa aikin an yi musu. Bisa umarnin Lamiɗo kana ya rinƙa bin gadajensu yana ajiye musu kuɗi 5,000 5,000. Sosai wannan abin ya yi masifar yi wa Shatu daɗi, tana kallon dattijon tamkar wani nata. Godiya sosai suka yi musu da za su tafi. Suna fita nan suka yi kicibis da Jabir da yanzu ya fito ɗakin tiyata. Ita kuwa Shatu Junaidin Junaina ta kalla lokacin da aka kawo Aka dawo da shi daga ɗakin tiyata inda aka ɗinke mishi inda aka sare shi. Cikin murmushin ya ce, "Adda Shatu, za mu kwana ko?" Murmushin jin daɗi ta yi tare da cewa, "A'a Junaidun, yanzu ma zan tafi. Ka san Ummi ba ta lafiya. Amma jibi ma zan zo, gobe su ya Salmanu za su zo. Yanzu dai hankalinmu ya kwanta tunda kun samu kulawar likitoci. Yanzu sai matsalar abinci." Cikin sanyi Sumayya, matar marigayi sarkin bakansu, ta ce, "La, abinci kan ba mu da matsalar shi, ta ko ina za ki ga musulmai na dafo abinci suna kawo mana sadaka, har da kayan zaƙi da kuɗi wasu ke bamu." Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillah, yau kan mutanen Rigar Bani za su ji labari mai daɗi." Cikin kula ta ce, "To ni zan tafi, insha Allah gobe akwai masu zuwa. Allah ya baku lafiya," ta faɗi tana kallon sauran mutanen nasu. Haka Rafi'a ma ta yi musu fatan Allah lafiya, kana suka fita tare. A daidaita suka shiga, sai da ya kai Shatu tasha kafin ya wuce da Rafi'a school ɗinsu. A can wurin su Lamiɗo kuwa, ganin lokacin sallar la'asar yayi ne ya sa Jabir cewa su yi sallah a masallacin asibitin kafin su tafi. Haka kuwa aka yi, sai gashi masallaci ya cika maƙil da bani Adam, sai da suka idar ne kana suka kama hanyar tafiya garin Rigar Bani. A cikin motocin kuwa kowa da abin da yake yi, shi kuwa Sheikh Jabir Suratul Kahf yake karantawa a hankali, haka ma Lamido. Su Jalal kuwa kowa na rungume da waya, Harun ma waya yake yi da Umaima, tana tambayar shi sun isa ne, na yake gaya mata inda suke da abin da suka yi. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake ca mu wuni lafiya.